Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna. Muna kawo muku wannan labarurruka ne domin ya zamto izina da kuma wa'azantarwa ga musamman matasanmu da muke tare da su. Don haka ya kamata mu dinga fashin baƙi akan waɗannan labarurruka. Wannan labari namu na yau, ka duba fa, saboda son zuciya na wannan boka da kuma mai zuciyarsa ba ta da kyau, ya ce wai sai ya yi amfani da wannan ta hanyar da take saɓo zai yi wa ɗalibai magani. To saboda haka darasin da ya kamata mu ɗauka a nan shine kowa ya yarda da Allah. Allah shi yake komai. Idan ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i iza da'an. Saboda haka Allah yana amsa kiran duk wani mai kira da addu'a duk wani mai addu'a. Darasin da za mu ɗauka, boka maƙaryaci ne, boka kafiri ne, boka bai kamata a dinga zuwa wajensa ba, ɓata ne. Duk wanda yake da buƙata ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Ƙarshe wanda ya je wajen boka zai yi nadama da kuma mai asara ta rayuwar duniya da lahira. Ga cikakken saƙon nan kamar yadda ake gani, insha Allahu sai a dakace mu.
Wannan mutum da kuke gani boka ne wanda Ubangiji Allah ya bamu nasarar kamo shi. Akwai ƙorafi da muka samu daga wata baiwar Allah akan cewa wasu 'yan mata da wasu samari sun yaudare ta, sun kai ta wurin shi a ƙauye, wanda da ta je ya yi abin da ya yi da ita, sannan kuma tana tunanin ya ɗebi wasu abubuwa na jikinta, wanda ta tsorata tana ganin cewa za a je a yi asiri ne na kuɗi da abin da aka ɗauka a jikinta, wanda yanzu haka an kwantar da ita asibiti domin a duba lafiyarta. To, mun samu wannan ƙorafi a gare ta, wanda ya nuna mana cewa daga bincike shi wannan mutum akwai matasa guda biyu ga sunan 'yan jami'a ne, suna karatu a jami'a, sun zo wajensa domin ya taimaka musu a karatu. Ya ce musu ai wannan ba zai yi ba sai an samu faran mace an kawo masa faratas, wanda suka yi ƙoƙari suka nemo 'yan mata guda biyu suka kawo su, wanda da aka kawo masa waɗannan 'yan mata ya ce sam waɗannan ba su yi ba, wai suna bleaching. Wannan ce ta sa suka je suka ɗauko waccan tare da su waɗannan mazan da matan, aka je aka nemo wata ƙawarsu fara, wanda suka kawo ta, ya zo ya yi abin da ya yi da ita, wanda kuma yanzu haka tana nan ba lafiya. Amma dai gashi za ku ji daga bakinsa. Tashi tsaye, malam.
Sunana.
To, me sunanka?
Sunana Ɗahiru Rikada.
Ban ji ba.
Isa Ɗahiru Rikada.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 50.
Na?
50.
Shekara nawa kace?
Shekara 50.
A ina kake da zama?
A Rikada.
Ina kenan?
Rikada Madobi Local Government.
To, ga ka a Bompai, me ya faru?
Abin da ya faru, Zakari da shi da abokinsa sun zo neman za su yi jarabawa a jami'a, suke neman ƙoƙari na wannan samun nasarar su ta makaranta. To daga nan ne musu bayani cewar za su zo da mace fara. Suke nan suka zo da waɗannan yara guda biyu.
Ina waɗanda suka fara zuwa gun naka 'yan makaranta?
Ga suna.
Su ne waɗannan? To, ina jin ka.
To shi kenan suka zo da waɗancan guda biyu.
Waɗancan, waɗannan matan? To, ina sauraron ka.
Musu bayani suna bleaching. Da haka su je su sako, shine suka je suka sako waccan Maryam. Daga nan da suka zo kuma na yi amfani da ita, na shafi wannan abin nan ɗin maninta, shine ba ka haɗa abubuwan da shi ba, amma haɗa ba dai a taƙaice.
Ba haɗa ba.
Ba haɗa ba. Domin Su za su je su haɗa. Daga ƙarshe kuma ta tashi ta rigima, ta ce ita sai a biya ta kuɗinta da aka zo aka yi wannan abu, ba za ta kuma amincewa ba. Wannan shine abin da aka yi.
To me yasa ka nemi a kawo farar mace?
Saboda shi alakanin da haka ake haɗa shi.
Kala kala ne lakanin?
Kala kala ne asabi.
To a taƙaice, irin waɗannan mata da ake kawo maka, ka yi amfani da su ya kai kamar sau nawa?
Sau huɗu.
Na'am?
Sau huɗu.
To yan ina da yan ina da yan ina ne?
Wasu ba 'yan nan ma ƙasar ba ne.
Na'am.
Ba 'yan nan ƙasar ba ne gaskiya, domin akwai 'yan Neja guda biyu daga ciki daga Neja suke, guda ɗaya kuma ita kuma daga Magwamba take ita ma. Duk sauran ba 'yan nan ba ne, ita ce kawai 'yan nan Kano.
To yanzu ya kake ji a ranka?
Ba na jin daɗi.
Na?
Ba na jin daɗi.
An taɓa kama ka da wannan abin da kake yi?
A'a.
Shekara ka nawa kana yi?
Shekara ta 5.
Na?
5.
To yanzu akwai wata nadama ne?
Na yi ladama sosai. Na yi ladama, kuma ina fatan duk wanda zai wannan shi ma Allah ya sa kai yayi.
To alhamdulillah, yanzu dai nan kuna ganin sa a babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi masa lakabi da nagari na kowa, ya sa an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka, wanda yanzu haka an fara faɗaɗa bincike. To wannan ya zama matashiya ga ɗalibai 'yan makaranta wanda suke so suna cin jarabawa, wato masu zuwa gurin irin waɗannan bokaye. Ku sani cewa in ka je ka gurin boka, to ko me ma zai iya saka ka yi, wanda kuma mafi yawanci ma kai gaba ɗaya ma abin da suke yi ƙarya ce. Ka tsaya kai karatu, Allah ya ba da sa'a. Su kuma irin waɗannan 'yan matan da ake ɗebo su, to su ma a kula sosai, a kiyaye. Mu kuma ba za mu bari ba, za mu ci gaba da aiki ba daga kafa. Duk wanda bai ce wai al'umma ba za su zauna lafiya ba, to ko shakka babu ba za mu bar shi ya zauna lafiya ba. Wannan ma za mu yi binciken da ya kamata mu gurfanar a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma a kula, al'umma a kiyaye. Sannan masu zuwa gurin bokaye da sunan neman magani, mafi yawanci irin waɗannan abubuwan ake abubuwa ne marasa kyau. Kai daga jima ka san an ce ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Ka ji an ce wai an kawo 'yan mata, wai a'a, wayannan bleaching suke, sai an kawo masa farakar. To dai Allah ya kiyaye, Allah ya kare gaba. Wanda za su shirya a cikin su, Ubangiji Allah shiryar da su.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.